Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na filin mu lura mu gane cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 27 ga watan Jumada Sani, shekara ta 1446 hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan, wacce ta yi daidai da 28 ga watan Disamba shekara ta 2024 miladiya. Kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Asabar, muna kawo muku shiri na musamman mai taken filin mu lura mu gane tare da Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka, tsohon ɗan jarida a Nijar kuma ɗan gwagwarmaya a yanzu mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen yankin Sahel, kai har ma da ƙasashen Afirka baki ɗaya sun fita daga cikin halin rashin 'yanci tare da fafutukar sun tsaya da ƙafafunsu. To a yau dai ɗan uwa Muhammad Ataka daga birnin Yamai ya sauka lafiya inda yake rayuwa a yanzu haka, wato ƙasar Amurka. Hakika muna farin cikin yi masa barka da sauka ƙasar Amurka lafiya. Haka zalika muna masa fata tare da addu'o'in Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da kare gabansa da bayansa a wannan ƙasa ta Amurka. To da farko dai, kamar kullum bisa alkawari, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, Muhammad Ataka zai fara buɗe shirin da shugaba kuma jagora Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani, inda zai miƙa jinjinarsa tare da gaisuwa da kuma kirari cikin girmamawa da kuma fatan alkhairi zuwa gare shi tare da mambobin cikin gwamnatin CNSP. Bayan haka a yau ma dai yana ɗauke da muhimmiyar shawara zuwa ga Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani. To masu sauraro, a yau dai filin mu lura mu gane shafi ne dai guda ɗaya wanda Hausawa ke cewa ɗaya tamkar da goma, ni kuma Malam Kabiru na ce ɗaya tamkar da dubu miliyan. Sai ku gyara zama ku biyo mu domin akwai batutuwa. Kamar yadda kuka sani dai, a cikin wannan mako da ya gabata shugaban ƙasar jamhuriya Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani ya fito firi falo ya feɗe biri har wutsiyarsa a cikin wata tattaunawa da aka yi da shi tare da gidan talabijin na ƙasa wato RTN a fadarsa da ke gidan gwamnati, a fadarsa da ke birnin Yamai, inda ya bayyana wa duniya irin makirci da kuma haɗin baki da gwamnatin Najeriya take da shi da ƙasar Faransa da kuma ɗaurewa ta'addanci gindi, wanda ya kama suna kuma ya kawo hujjojinsa. Amma duk da haka aka samu waɗanda suka fito suka ƙaryata shi, suka ganin cewar wannan zargi ne na banza da wofi. To a yau da Muhammad Ataka ya fito domin mai da zazzafan martani ga magatakardar ƙungiyar ECOWAS da kuma fadar gwamnatin Najeriya. To amma masu sauraro, idan kuna tuna a cikin filin Tokaji a wannan satin da ya gabata, tabbas ɗan uwa Muhammad Ataka ya faɗi irin makircin da kuma haɗin bakin da Tinubu yake da shi da Macron, kuma a ranar sai gashi shugaban ƙasa ya tabbatar da wannan zancen na Muhammad Ataka. Tabbas sai dai mu ce Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana tare da hangen nesa. Masu sauraro, a yau ma dai Muhammad Ataka ɗauke ki da rahotanni da kuma bayanai daki-daki dalla-dalla a ƙoƙarinsa na sake tabbatar da shirin ya kai inda ya kai. Akwai sautin muryoyi ɗaiɗai har guda huɗu da ya yi amfani da su, ciki har da ta shugaba kuma jagora Mahadi mai dogon zamani dodon maƙiya Janar Abdurrahmani Tchiani. Ku dai kawai masu sauraro ku gyara zama ku biyo mu a cikin filin mu lura mu gane, Allah kuma ya sa za mu gane ɗin. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi ya kuma tsare mu da tsarewarsa ya kuma suturta mu sutura da'ima. Da wannan za mu ce ai sauraro lafiya. Muhammad Ataka, gare ka.
Shukran. Alhamdulillahi. Godiya ga Allah mai kowa mai komi, maɗaukakin sarki, wanda ya kawo ni lami lafiya a inda nake rayuwa a yanzu, Amurka. Allah ya sabke ni lafiya a cikin jirgi, a jirgi da na ɗauko, na iso lami lafiya. Ba abin da zan ce sai godiya gare sa, Rabbani, wanda shi ne ke iya komi, wanda shi ne kuma na yi roƙo.
Kafin in tashi daga nan zuwa gida, na roƙe shi, Allah ka nuna mini na je Nijar lami lafiya, na dawo kuma a nan inda nake raye a yanzu Amurka lami lafiya. Kuma addu'o'inku da addu'o'i da kuke mani da fata da kuke mini, na gode ƙwarai da gaske, Allah ya karɓi haka. Na je jamhuriyar Nijar, na je gida, na dawo lami lafiya, alhamdulillah. Kuma na dawo da farin ciki, farin ciki wanda ba kwa tsammani, saboda a daren da na sabko a nan Amurka, ina cikin jirgin sassananin samaniya, ina sauraron shugaban ƙasa ta, shugaban jamhuriya yana jawabi, yana magana da harshen Hausa. Wannan fa ina cikin jirgi fa. Na yi farin ciki kuma na ji daɗi ƙwarai da gaske da abin da na je na gani a gida bayan wata 5 da suka wuce. Kun san ina gida, ba na wata 6 ban tafi gida ba. Idona ya nuna mini ni ba irin waɗannan ba ne da suka zo nan ka shekara da dama baka san abin da gida ke ciki ba. Ni ina zuwa gida in ga abin da gida ke ciki. Jama'a, filin mu lura mu gane, Hausar mu TV, Sahara FM Agadas, Al'umma TV da dukkan masu saurare a wannan lokaci, ina buƙatar abu ɗaya gare ku a wannan lokaci. Ku yi ƙoƙari, ku yi haƙuri bayan da kuka saurari kokowa can bayan magariba an yi salloli, ina so ku sa wannan shirin ku bi ni sau da ƙafa ku ji abin da nake ɗauke da shi a yau wanda Malam Kabiru ya riga ya faɗi. Ba wani labari ba ne sabo illa labarin da kuka san da shi, illa abin da aka maganta bisa kansa a cikin wannan mako. Amma kafin in shiga cikin wannan, alkawali kaya ne. Shugaban ƙasa mon general, Allah Ubangiji ya tsare ka. Allah Ubangiji ya kumyatar da waɗanda suke nan suna neman su kumyatar da kai. Allah Ubangiji ya tona sirrin duk waɗanda suke nan suna neman gurfanar da kai da mulkinka. Allah Ubangiji ka kawo haɗin kai tsakaninka da abokan aikinka 15. Allah Ubangiji ya kawo fahimtar juna da kai da 'yan jamhuriyar Nijar kaf gabaki ɗaya da malamanmu na Nijar. Allah Ubangiji ya kawo maka tsari na musamman saboda irin abin da kake nan kana ma addininmu, abin da kake nan kana ma ƙasa. Allah Ubangiji ya tsare ka. Allah ya kumitar da munafukai. Allah ya kumitar da waɗanda suke karyatar da kai. Baka kamar mutum wanda zai fito ya yi ƙarya. Billahi lazi la ilaha illa baka kamar mutumin da zai fito a yau ya yi ƙarya. Mon general, ka ci gaba da abin da kake yi, ba kuma abin da zai samun ka sai abin da ya fito wurin rabbani. Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, mon general, abin da kake nan kana yi, yanda kan rungumi cewar Allah ɗaya ne da annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba abin da zai samun ka. Yanda ka ba addinin musulunci daraja, ka ba malamai daraja, ka ba duk wani ɗan adam daraja a Nijar, billahi lazi ba abin da zai samun ka sai wanda ya fito wurin rabbani, shi kuma wannan baya da magani. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana. Mon general, shirin a yau muhimmin shiri ne, saboda shirin a yau kai ne ma ka kirkiro shi. Kai ka kirkiro wannan shiri, mon general, saboda mi? Saboda ababen da zan faɗi idan na kare da kai a yanzu, yawanci duka ka faɗe su.
Kamar yadda na saba, kafin in gangara in isa a cikin shirin, ina da shawara guda zuwa gare ka. Shawara ta na taɓa yin ta, mon general. Na san kana cikin matsalar tsaro a yau, wato abin ya sha ma kai, ya ma yawa. Amma na taba cewa a yi ƙoƙari, mon general, kamar sauran ƙasashen 'yan uwanmu a AES. 'Yan kaso, mutanen da aka kama gidan kaso. Don Allah, mon general, mu yi amfani da su. A fiddo wasu daga cikinsu, a yi raskwana, a zaɓi na kirki waɗanda za a kaiwa gandari su yi noma. Wannan mutanen a cikin harajin mu ne, a cikin harajin 'yan ƙasa ake ba su ci da sha. Shi sha suna ci suna sha ini ba sa aikin komai. Mon general, a yi amfani da su, su amfani ƙasa, ƙasa ta yi amfani da su. Shi ne shawarar da na taba kawowa, kuma a yau na komo kanta. Dan Allah dan annabi, mon general, ai ka sa kwamiti na musamman wanda za a yi nazari ganin cewa 'yan kaso waɗanda suke gidan kaso dubabbai ne, akwai masu ƙarfi a cikinsu wanda muka iya fuddowa a kai su gandari. Akwai su wurare da dama wanda gwamnati ta keɓe, saboda a yau mun shiga yaƙi na bindiga da yaƙin cimaka. Su je su yi noma, a yi amfani da su, ƙasa ta yi amfani da su. Wannan shi ne shawara ta, mon general. Allah Ubangiji ya kama maka. Merci. Kuna bisa Hausar mu TV, Sahara FM, Al'umma TV, filin Mu Lura Mu Gane. Jama'a, idan na shiga wani dogon comment bisa kan fitowar shugaban ƙasa ma yayi, watakila za a ƙaryata ni, saboda shugaban ƙasa ya fito ya magana da Hausa, yaren da muke amfani da shi a yanzu. Kenan ba wata fasara da zan muku bisa abin da ya faɗi. Ba fasara ba ce zan yi bisa ababen da ya faɗi. Ƙari ne zan yi da jawo hankalin a lura a gane bisa ababe da dama da ya faɗi. Wannan fitowar da shugaban ƙasa ya yi a kwanakin nan, mutane da dama sun yi mamaki. Yanzu ina so ku koma ga shirin da na gabatar a shekaran jiya. Ku saurari shirina na To Kaji da na yi ranar Laraba. Don Allah don annabi, wanda ke da halin ya saurara, ya koma ya saurara, ya ji abin da na faɗi. Billahi lazi la ilaha illa huwa, na ji daɗi da shugaban ƙasa ya fito. Bai karyatar da ababe da dama da na faɗi ba, wanda ni kuma a cikin bincike na ne na samu, a cikin bincike na ne, a cikin ilimi na na faɗi ababen nan. Amma kuma shugaban ƙasa ya fito a ranar Laraba, ranar nan ta Laraba da na yi wannan shirin, a ran nan kuma shugaban ƙasa ya fito. Ku koma ku saurari filin To Kaji, ku ji ababen da na faɗi. Shugaba ya komo ya faɗi su. Wannan abin ya bani ƙarfi. Billahi lazi ya bani ƙarfin ci gaba da abin nan da nake yi. Cewar ba wata hanya illa faɗin gaskiya. Ba wata hanya illa ka fito ka faɗi abin da ya cancanta ka faɗi. Ba zancen ka fito ka yi kwaskwarima ba. Wannan fitowar da shugaban ƙasa yi a kwanan nan ba wani abu ba ne. Faɗi ne, alkawali ne ya ɗoka. Yaushe rabonmu a duniya mu samu shugaban ƙasa a Nijar wanda zai fitowa yana faɗin sirri? A da wannan ababen da Tchiani ya fito faɗi, billahi lazi sai a ce muku secret d'État, wato state secret, secret d'État. Ba zantuttuka ba ne wanda 'yan ƙasa ya cancanta su ji su. A'a, ana ɓoye ma 'yan ƙasa.
Aka wayi garin cewa Allah ya ba mu shugaban ƙasa wanda ba ɗan siyasa ba ne, ba makareci ba ne, ba ɗan makirci ba ne. Ya huto ya gaya muku abin da aka gaya mishi, abin da ma'aikatar sirri take bashi labari. Ya huto yana faɗi. Shugabanni da dama ba sa iya fitowa su faɗi, su shi ce a'a, akwai kwaskwarima siyasa da ya kamata a yi. Bai san siyasa ba, bai san siyasa ba, soji ne, bai san munafici ba, bai san ƙarya ba, bai san makirci ba. Sabilin haka ne ya huto wannan ababen da ya gaya muku kiri-kiri ɗaya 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 yana faɗi. Ni mamaki ma nake. Ni wasu ƙasashen gariruwan a Najeriya ma da yake faɗi, billahi lazi ban san su ba, mamaki ma nake. To amma soji ne. Cani ba irin kwamfanyan da bai yi ba, ba inda ba a kai shi ba a matsayinsa na soja. Ya yi Sahara, ya yi wannan jihohin na Najeriya, ya sani. To amma jama'a mu lura mu gane, bawan Allah, mutane da dama musamman a Najeriya ba su lura suka gane ba da abin da shugaban ƙasar mu yake nufi. Ba zan koma ba bisa ababen da mutane suka faɗi cewar ba ma da matsala da 'yan Najeriya, wannan gaskiya ne. Amma a fito ana ƙaryatar da shugaban ƙasar mu, a ce abin da ya faɗi ba hujja. Wannan abin ya cancanta mu mu mai da murtali a kansa. Ban saba mai da murtali bisa kan ababe ba, amma wannan ba zan kwana da shi ba, ba zan ini da shi ba. To lalle zan fara da ƙungiyar CEDEAO wai ECOWAS. Magatakarda ƙungiyar ta ECOWAS wai suka huddo sanarwa cewar sun goyi bayan Najeriya bisa irin zargin banza da jamhuriyar Nijar ta yi ma take masa take ma Najeriya. Na farko, ai ba taron shugabannin CEDEAO ba ne aka yi. Magatakardar CEDEAO, kai za ka fitowa ka ce ka goya ma Najeriya baya bisa kan waton sanarwar da Nijar ta yi, zargin da Nijar ta yi wa gwamnatin Najeriya. To kuma idan aka bi kundi har zuwa ga watan gobe 19 gare shi, muna cikin ƙungiyar CEDEAO. Kenan mu ma muna cikin CEDEAO, amma sanarwar ta ce a Nijar tana nan ta zargi Najeriya da wasu ƙasashen CEDEAO. To ai mu ba mu huta mu lalle mun ɗauki alkawali, amma kun ce 19 ne ya kamata muna waje. Yau ne CEDEAO zaki kawo goyon ba ga wata ƙasar ku, ga wata ƙasa. Amma ba mamaki ba ne, saboda Tinubu shine shugaban haɗin gwiwar CEDEAO. Dole kuma sanarwar ta hoto daga Najeriya, ta hoto daga ECOWAS. Na biyu, wani babban ma'aikaci, ban sani ba minista ne, konsaye ne a shi fadar watan Tinubu, an yi fira da shi inda suka tabbatar da cewa wai zargi ne kawai jamhuriyar Nijar take ma Najeriya, take ma gwamnatin Najeriya. Najeriya ba hannunta a ciki, ba sojin Faransa ko ɗaya a ciki. Kuma a zo a duba a gani ina ne aka ba Faransa damar ta shigo Najeriya domin ta takura ma Nijar. Suka karyatar da haka a cikin sanarwarsu. Suka nuna cewa wai ko a lokacin da Nijar ta samu matsala, Najeriya ce take tsaye ta aika mutane a Nijar, aka aiko domin a nemi sulhu ko a nemi gyara. Ba mu taba samun matsala ba da Najeriya. Kuma shi kanshi shugaban ƙasarmu Hausa ya yi, ba gwaranci ba ne. Da Hausa ya fito ya yi magana Pripalo, bai yi gwaranci ba. Bai ce ba ina da matsala da Najeriya da 'yan Najeriya.
Ya huto ya faɗi abin da ake yi a Najeriya, abin da gwamnatin Najeriya ta amince da shi a arewacin Najeriya. Haka ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, shugaban ƙasa ce yi magana. Wadda ku yi tsammani wai don kun gan shi cikin talabijin yana cikin wannan kayayyakin na yaƙi soji. Ku yi tsammani wai soji ne yake magana, babatu ne yake, ƙarya ce yake, zargin banza ne yake. Dan Allah ku tsaida. Billahi lazi shugaban ƙasa ne ke magana. Yanda kuka ba Sani Abacha daraja a lokacin, in ya fito Sani Abacha yana magana, dukkan ku karkarwa kuke, kuna sauraron sa, kun san kuma gaskiya yake faɗi a lokacin. To kad ku ga wai Cani ya fito da wannan kayan na soja ya yi magana, ku yi tsama zargi ne aka ma Najeriya, zargi ne aka ma shugabannin Najeriya. Ƙarya ce. A zo a kawo, a turo 'yan jaridu, a turo kowa a bincika a gani. Kun yi tsammani wannan bawan Allah wanda ya sa Allah gaba, wanda ya dogara ga addinin musulunci, zai huto ya yi zargi na ƙarya akan baya da hujja, akan baya da gaskiya a hannunsa. Ina so kusan da abu guda, jama'a, mu lura mu gane. Muhammad Ataka ke magana. Billahi allazi la ilaha illa huwa, a kwanakin can Faransa ta yi mamaki wai kaka jamhuriyar Nijar take da ma'aikatar sirri wadda ke shiga cikin sirrin Faransa. Ya kun tsammani mun shiga cikin sirrin Faransa ma mun huddo mun ga abin da ake a Faransa, balle a Najeriya. Baiwa Allah, ƴan uwanmu, gidanmu, gidanmu ce fa Najeriya, gida ce fa, kai gida ne fa. Kaka za a yi wani abu a gidanmu mu ce ba a ce mana ƙarya ne. Cani baya ƙarya. Ma'aikatar sirri ta jamhuriyar Nijar, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ta ƙarya. Wannan shirin zai tsaya akan wannan, waton abin da shugaban ƙasar mu ya faɗi. Mun ji a Najeriya malamai da wasu da dama. Ku saurari wannan malamin, malami ne mai ilimi a Najeriya. Ni na ba malamai daraja ƙwarai da gaske, ina tsoron malamai, saboda malam malam ne, shi ke da isa saƙo. Malam ba abun wasa ba ne, mutum ne wanda in yayi magana a saurare shi. Idan kai musulmi ne, in malami yayi magana ka saurari abin da yake faɗi. Amma kuma wasu malaman, wannan malamin malami ne mai ilimi a Najeriya, ya yi nazari ƙwarai da gaske, ya yi magana ta kirki ta shawo hankalin jama'a 'yan Najeriya da 'yan Nijar domin a haɗa kai a yi hankali. Amma kuma ku saurari abin da zai faɗi, kuma Malam Sumaila Ahmadu na Nijar zai ba su amsa. Bismillah malam.
Abin da 'yan ƙasashe suke mana, ɗan Kamari izage mu, ɗan Chadi izage, ɗan kaza kaza izage. Wallahi azim akwai abubuwan da shata mana ake. Mutanen kirkin cikin mu su suka fi yawa. Wasu ba ta gari ne ake ɗauka sai a ta mana batanci da su. Dukkan mu mutanen banza ne, mu nan mutanen banza ne, ba mutanen banza ba ne. Amma haka ake fassara mu kawai a ce da an ce ɗan Najeriya kawai ɗan iska ne, ɗan ta'adda ne, ɗan ba daidai ba ne wannan. Sannan zai wahala ka ga su ya faɗi a ijabiyat ɗinmu. Kan malaman su abun mamaki. Sai ka ga galibi wuya ka ga wani ya ce yana jinjina ga 'yan uwa, 'yan na sun yi ƙoƙari, sun yi kaza, sun yi abin da ya dace, 'yan uwanmu ne. Haka yana karanci. Sabanin aka samu wani abu dan kankani sai a ɗauke shi a ta yanyana shi. To wannan yana cikin abubuwan da 'yan uwanmu ya kamata su fahimta. Sannan ba mu sani duk wanda ake tuhuma a asali fa barrantacce ne, sai an kawo hujja. Su yanzu duk zarge-zargen nan da aka yi, su gwamnatin Najeriya sun fito sun karyata, kuma sun ce suna gayyatar 'yan jaridu su je wuraren da aka yi pointing aka ce an saka sansanin sojojin Faransa ɗin nan, a je a gani. Sun ba wa 'yan jaridu wani ai wurin ba a sama yake ba, a ƙasa yake, ba kuma a cikin ƙasa ta bakwai yake ba, a dai wannan ƙasar da muke yake. A je a gani akwai wannan abin da ake faɗi ko babu. Sun barranta kansu. Wanda ina gaya muku, da a ce shugabannin Najeriya ne suka yi makamancin wannan zargin a na Nijar, wallahi tallahi su a can a yanda tsarin su yake da talakawansu da shugabanninsu duk ba za su yarda ba. Magana tana kusa ba za su ce ƙarya aka musu da yarfe. Billahi allazi la ilaha illa huwa nake gaya, ina gaya maka abin da na sani ne, ba za su yarda ba. Mu ne kawai a duniya za ka mana wannan, kowa he yarda. Yanzu ko da an je an duba ni ce a ƙarya suke yi, ai munafukai ne, ai mu kai haka muka zaru. Mu dai kawai a faɗi sharri. Dan Najeriya abin da yake so a faɗi Sharri. Ko da sharrin na an ji an gano ba haka ba ne, sai ce a ai alaye ne, ƙarya suke, kaza kaza kaza. Sannan kuma maganar da suka yi, hukumar Najeriya suka haka ne, Niger sun shiga rigima da uwar gijiyarsu Faransa. Wannan kuma laisa bi darura a ce saboda suna rigima da Faransa dole sai Najeriya ta raba gari da Faransa. Sannan nan America ta zo za ta aje sansani a Najeriya a yankin Northwest. 'Yan Najeriya aka tashi da kudu ba da mene, aka caccaki abu, aka ce ba a yadda ba. Dole aka ba a yadda aje wannan sansanin na America ba. Amma fa kar ka manta, Niger ita ba su sansani. Kuma Najeriya bata ƙara cewa komai ba, ta ga za ta iya ne, alaƙa ce ta ga za ta yi. Kuma yanzu da suka daina alaƙa da Faransa, ba su koma alaƙa da Rasha ba. Ita Rasha ƙasar musulmi ce, su Rasha mutanen arziki ne, su kuma sun mafi Faransa haɗari. Ka je karanta tarihi, ka karanta Afghanistan da abubuwan da Rasha ta yi na kama karya, sun ga za su iya ne. So ashe kenan ƙofar alaƙa, idan wata ƙasa tana da matsala da wata ƙasa, ba ta faralanta wa wata.
Lalle mun kori Faransa, lalle Rasha. To abin da zan ce a nan shine cewar a gaya mini ƙasa ɗaya a duniya wadda Rasha ta yi mallaka, wadda Rasha ta yi ma mulkin mallaka, malam, babu. Ƙasashenmu na Afirka, Ingila ne da Faransa da Italiya ina ji ko da wasu suka yi mulkin mallaka a Afirka. Rasha el kasuwa ce. Ban ga ƙasar da Rasha ta zo a yau wadda a da aka ce wai asalin Rasha ce ta mallake ta, ta mata mulkin mallaka, horon Rasha, babu. Rasha 'yan kasuwa ne kamar 'yan China. Su zo ne su maka kwangila su ci riba ka samu naka. Sun sha bamban da Ingila da Faransa wanda za su zo su sata, ba sa baka riba komi. Faransa ta kware mu, ba ta ba mu riba ba. Bai mu yi kasuwanci da Faransa ba. Inda Faransa ta yi mun yi kasuwanci da ita, ta ba mu riban mu, ta ɗauki ribarta, wallahi da Faransa har yanzu tana nan. Rasha ba ta maka haka. Rasha kafirai ne, China kafirai ne, amma billahi lazi abin da kai yi kwangila da su, da shi za su aiki. 'Yan kasuwa ne, ka ba su tasu, ba su maka kyauta fa, ba su ma banza ba. Shi ne nake son faɗi. Babu zargi, billahi lazi ba zargi, ba zargi. Kuma ba wanda aka zarga a Najeriya, ba a zargi Najeriya ba, malam, ba mu zargi Najeriya ba. Abin mamaki a nan shine, kun taba ji ƙasar Nijar ta samu matsala da gwamnatin Najeriya a lokacin da wato Sani Abacha yake gwamna, Ibrahim Babangida, kai nan Buhari, shekaran jiya Buhari, kun taba ji Nijar ta zargi Najeriya kan Buhari banda rihe boda da yi kawai shikenan? In ba yanzu ba, yanzu ne kadai aka tashi ana wannan abun saboda Tinubu ne. Tinubu ya kawo wannan abu. Ku koma baya, 'yan uwana 'yan Najeriya, malam, a kwaso duka shugabannin da suka yi mulki a Najeriya. Mu a da a Nijar, ina tuni a lokacin da nike aiki a da a Nijar a gidan talabijin da rediyo, duk lokacin da aka yi juyin mulkin sojoji, ina tuni ba a mako ɗaya na biyu mun ɗauki jirgi mun tafi Abuja, saboda Najeriya uwa ce. Sai mu je mu sai dama shugaban ƙasar Najeriya mun yi juyin mulki a Nijar, ya ce to gashi, sai ya kama mana, ya kama mana har mu kai inda muka kai. Ni na yi zuwa Najeriya so biyu Abuja, shugabannin sojoji biyu da suka yi juyin mulki duka. Lokacin General Bare, Bare baya mako ɗaya bai je bai ga Sani Abacha ba, saboda Sani Abacha ke shan kunnensa. 'Yan siyasa sun tada mishi hankali a jamhuriyar Nijar, sai ya ɗauki jirgi ya je wurin Sani Abacha ya kai kuka. Sai Sani Abacha ya ce mishi, Ibrahim, ba a wasa da iko. Ya ce ma Ibrahim Mai Nasara, ya ce Ibrahim, ba a wasa da iko. Haka Sani Abacha yake gaya mishi, ka koma, 'yan siyasa sun sha ma kai, kai soji ne, ka je ka san matakin da ka ɗauka da su. Haka Sani Abacha ya gaya masa. Kenan a lokacin mu shugabannin Najeriya suna kama mana, suna kama mana, suna yin shawara ɗaya da shugabanninmu. Ba wannan ba, wannan talala da ke tahe, matacce da ke tahe, ku gafarce ni. Allah, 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 Allah ya fi ma abin da na faɗi. Allah ya fi mu. Saboda abin ne ya kai inda ya kai. Yau ana karetan mani da shugaban kasa, a ce shugaban kasa ta yi magana wadda ba ita ba ce. Billahi lazi ba na yarda a yau ka ci ka huto ka ce Cani zargin ne, zargin banza ya yi. Malam Malam Sumaila, ya ka shiga wannan zancen? Bismillah.
Walau ku duba tarihi na jiya, ku zo mu zamna. Walau ku yi aiki da hankalinku, in haddan al'umma kuke yi, ku yarda cewa idan bala'i ya shahe mu sai ya shahe ku, saboda ya shahe ku ai ya shahe mu. Boko Haram. Maiduguri da ta tarwatse, ina suka zo? Kuke magana cewar awai zarge-zarge ne. To wannan bala'in na ba da hukumu shi ma zargi ne, kuma an amso umarni ne daga hannun Faransa, wannan ba za mu fasa waɗi ba. Sannan a tarihi Ingila tare ne ku. Abinda Faransa take mu, Ingila tana muku. Akwai wata dukiya ta kuwa da Ingila take ɗauka ba bisa ka'ida ba. Mu akwai dukiyar mu wadda Faransa take ɗauka ba bisa ka'ida ba, bisa kan cuta da yaudara, shine uranium. Wanda kowa san da haka. Yau bakin cikin Faranshi mun hana ta uranium. Take so ta haɗa mu yaƙin basasa da mu da ku shugabannin Najeriya. Don haka magana al'umma ta Nijar da Najeriya ana so a kawo mata matsala, wannan matsala ba za ta yi faru ba. Ku kuka fara kawo matsala tsakanin al'ummar Nijar da ta Najeriya a lokacin da kuka sa takunkumi. Arewacin Najeriya, ku tambaya asarar nawa suka yi. Sarakuna da malamai na Najeriya, wace irin hanya ce ba su ba na arewacin Najeriya cewar a su ne aka ma wannan illar? A wani lokaci aka saki hanya? Kuma asarar nawa mutane suka yi? Nawa ku a matsayin ku na shugabanni kuka ba al'ummar ku wanda suka yi asara a lokacin da aka sa takunkumin? Nawa kuka ba al'ummar mu wanda suka yi asara a wancan lokacin? To don haka yau mun bakin cikin mu ɗaya. Shugaban Najeriya, ƙasa kamar Najeriya tana jaye da ragamar sai yawo, kuma ake amfani da wannan ƙungiya ana kuntata mu, kuma yau har aka amso kwangilar a wargaza mu ƙasa. Idan wani Nijar ta wargaje, Najeriya ba za ta zama ba ita ma. Idan aka cimma burin cewar a'a a lalata Nijar, to Najeriya ma ba za ta zama ƙasa ba. Ku sake tunani, ku sake lissafi, kuma haka ne. To don haka a nan wurin, a matsayinmu na 'yan ƙasa waɗanda muka yarda da cewar an zalunce mu jiya, ba za a zalunce mu ba yau. A tsaye muke, ba barci, ba dare ba rana, ko mun ɗarma ɗamarar yaƙi da duk mutumin da zai kawo mu zagon ƙasa a cikin ƙasarmu. Mun ɗarma yaƙi da cewar duk mutumin da zai kawo mu cikas a cikin al'amarin ƙasarmu. Kowa iya da matsalar ƙasar shi. Kowa ya je ya tsare matsalar ƙasar shi. Duk shugaba na kirki mai hangen nesa, mai tunani, baya fatan ƙasar shi ta samu matsala. In kuma akwai ta, to fama yake ya rabu da ita. Ku je ku yi fama da matsalar ƙasar ku. Abin da ya sha aikin nafin da sace-sace da kashe-kashe da karamci na abinci wanda yake faruwa, shi ya kamata ku mai da hankali a kan shi. Ba runguma wasu makiya Allah, makiya annabi ba, marasa imani, wanda kowa ya san tarihinsu, yaudara ce, damfara ce, cuta ce, ita ce kwaran shi.
Haka. Na gode Malam Sumaila. Kuma shugaba Tchiani, Jamhuriyar Nijar ta yi abin da ya kamata ka yi da makwabcinka. Abin da ya kamata mu yi mun yi shi. Saboda a lokacin da ma'aikatar sirri ta gaya ma shugaban ƙasa, ta fito rahoton cewa ga abin da ake nan ana kullawa a Najeriya. To ai, Najeriya na kamar yadda ga muku gida ce. Gidanka ga munafiki ya shigo gidanka, i ƙoƙari maza ka faɗi ka ce kai ga wani munafici ana kullawa nan fa. Haka aka yi. Haka aka yi. Muka shi wannan makircin a Najeriya, muka yi kiran ma'aikatar sirri na Najeriya domin mu shaida musu abin da ake kullawa. Ba shari ba ne. Mon General ya faɗi. Jama'a, Tchiani baya karya. Billahi lazi wanda ya ce Tchiani ya yi karya, shi ya yi karya.
Shugabansu na rahoto da bayani ana ce mishi, tunda an sauya shi, mai sauya ma da an kai mai wani aiki ne an ka bashi. Ana ce mai Ahmed Abubakar Rufa'i. Mun ka kiraye shi, mun ka ce mai to kaga abin da Faransa ke da niyyar yi, tunda ba mu yi tsammani. Ya ce to yana turo wa mutane su zo su kwashi isasshen rahoto. Ya turo mutane, mu mun ka ɗauki nauyinsu, DGDSA ta Niger ta ɗauki nauyinsu, yawonsu gidan kaso nan Yamai ne, Cikin ƙasa ne, babu inda ba a kai su ba, sun ka tattauna da 'yan ta'adda, tunda ba guda ba biyu ba, ba uku ne mun ka kama. Abu ne da nasiri ne, ba za a gayin shi ba. Sun ka tattauna da su, sun ka gaya musu ga abin da Faransa take son ta kirkira. Sun ka koma da wannan rahoto. Sai da baya ne kaico mun ka gane da zamba cikin aminci.
Cikin aminci, subhanallah.
Tunda mun zo mun gane da wanda mun kai kira mun ka gaya ma Abubakar Ahmed Abubakar Rufa'i yana cikin waɗanda shine Turawa ke ce ma point focal da 'yan ta'adda ke gani, shi ke tura su foro har wata ƙasa da aka ce ma Centrafrique. In sun komo shi ke karɓar su, makamansu ne, a kuɗi ne na abinci, farfaro ne.
Duk shi ke bada.
Shi ke Kula da su.
kula da su.
Da bayan mun ka gane, sa'annan har an yi ɓanna, tunda mun aminci mun ka bi, ashe ba haka bane. Kaji ko da mun ka gane wannan, mun gaya musu, ba mu ga kuma wa za mu gaya ba, tunda shi ne ke kula da wannan. Akwai guda ana ce mai Nuhu Ribadu, shi ma ya san da zancen, shi har yanzu ma yana bisa karaga, shi ne a National Security Advisor, shi ne mashawarcin shugaban kasa Bola Tinubu Akan sha'anin tsaro.
akan sha'anin tsaro.
Duk sun san da zancen, kuma duk sun kai shiru da zancen.
Suna ci.
Nan ne mun ka gane kenan harkan nan kihi tun ga kai ne ya rube.
Ya rube.
Eh, ba wuciya ce ta rube, kan kihi ne ya rube.
Ba komai, mon general, Allah na tare da kai. Wannan shine zargi. Yanzu dan Allah, wannan bawan Allah zargi ne yayi. Ya fito ya faɗi sunan ma'aikatan, ya faɗi sunan ma'aikatan. Wace hujja ta wuce haka? Akwai hujjar da ta wuce shugaban jamhuriya guda ya fito ya faɗi sunan ma'aikatan da suke cikin wannan makircin a Najeriya, kuma kun san su? Wataƙila malam baka san sunansu ba, ba a san sunansu ba ma. Shi ya fito ya faɗi sunansu, ya ce wani ya bar aikin, amma wani da ya faɗi daga baya yana nan har yanzu yana bisa karagar iko, ba karagar iko ba, karagar ma'aikatar da yake ciki. Wannan zargi ne. Eh, ya kamata ku gode ma jamhuriyar Nijar. Eh, ku waɗanda kuke wannan, ku gode ma ma'aikatar sirri ta jamhuriyar Nijar. Ya kamata a fito a gode ma General Tchiani, saboda ya fito ya fito wani sirri wanda ba a san da shi ba, sirrin da wasu shugabanni ba sa iya fitowa su faɗi. Shine ayo bawan Allah a fito a ce wai yana nan yana zargi. A zo a guda mana hujja. An ce a tura 'yan jaridu su je su gani. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wai ku ji abin da ake yi. Wannan abin ba a taɓa yin shi ba a lokacin tsohon mulkin, ba za a yi haka ba, ba a taɓa yin haka ba. Kad ku gama ababen da ba su gamuwa. A da ba an yi ba, saboda a lokacin Faransa zamana take sosai a Nijar. A yau ba ta zamana a Nijar, tana neman ta gama mu da ƙasar babbar ƙasa makwabciyar mu, ƴan uwanmu. Shi ne take nan tana yi. Ya kamata kuma ku lura ku gane da haka. Mu kuma, billahi lazi la ilaha illa, wannan bawan Allah ya dogara ga addinin musulunci, ya sa Allah gaba, kuma ya dogara ga addinin musulunci da al'adunmu na gargajiya. A lokacin da ya wannan jawabin ya fito ya faɗi wannan, wani shekara ya yi kiran dukkan manya-manyan malamai, ƙungiyoyin addinin musulunci kaf na Nijar, manya da ke Yamai, suka sadu da shi a fadarsa. Ya gaya musu filla-filla abin da ake, kuma ya gaya musu ya ce abin da nake fata gare ku ɗai ne, ni ba wai zancen makamai da ke gare ni mana sojoji da nake nan ina saye, muna saye da jirage. Babban makami shine ku tashi tsaye, ku manya-manyan malamanmu na Nijar, ku ci gaba da roƙon Allah. Yaushe rabonmu da mu samu shugaban ƙasa wanda ya bada daraja ga roƙon Allah? Suka tafi fadarsa, ya ja hankalinsu, ya ce da ku da Kiristoci ku tashi dan Allah, ku ceci ƙasar nan, ku yi ma ƙasar nan fata alheri bisa abin nan makircin da ake mana. An yi wata babbar sallar Juma'a, Juma'ar da aka yi a jiya, a wata karkara a nan jihar Tilaberi. Wani shak da ake cema Shak Ibrahim Hamidu, wanda attajirai malamai da duk ƙasashe da daban-daban na Afirka suka zo ruwan nan sallar Juma'a. Shugaban ƙasa bai samu ya je ba, Amma ya tura Prime Minister Lamine Zeine ya wakilce shi a wannan sallar Juma'a. A lokacin da aka yi sallar Juma'a ta roƙon Allah ka tona sirrin duk masu neman makirci su tara ma Nijar hankali da kuma munafukansu da waɗanda suke ɗarme musu gindi, kada a ji tsoron magana. Eh, saboda Allah ɗaya ne. In kun iya roƙon Allah, mu ma mun iya roƙon Allah. In akwai malamai a can, mu ma muna da malamai da attajirai a nan fiye da yadda ake tsammani. Prime Minister ya yi magana da sunan shugaban jamhuriya, ga abin da ya faɗi.
Mu musulmi ne, ƙasarmu ƙasar musulmi ce. General Tchiani ya ce ka yi ƙoƙari ka je ku yi sallah da 'yan uwanmu musulmi. Shi ya ce in zo in kawo gaisuwar shi, in kawo godiyar shi, in kawo labarin cewa alkawari da ya ɗauka na kare mutuncin ƙasarmu da kare jinin 'yan uwanmu da kare addininmu ya ɗaura alkawarin kare shi. Ya ɗau alkawarin kare al'adodinmu idan musu saba ma ba addininmu. Kenan wannan gwagwarmaya da ake yi tamu ce. Duka wannan an faɗi, jihohi duk sun haɗu, ƙasashe da suke kewaye sun zo, ka har ma wanda ba su cikin Afirka sun zo. Dalili, innamal mu'minina al-ikhwatu, duka yan uwa muke a nan. Kenan muna ƙara godiya. Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya da zaman lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذو الجلال والإكرام يا منان يا حليم يا واحد القهار. Allah Ubangiji ka kama mana, ka kare addininmu, ka kare ƙasarmu. Allahumma izzal islam wal muslimin. Wanda suka zo nan lafiya, Allah maida su gidajensu lafiya. Kuma muna godiya, a ci gaba da addu'a. Wannan gwagwarmaya da ake yi, Allah fudda ƙasarmu daga ciki. Shugaban ƙasa yana muku godiya, a ci gaba da wannan gwagwarmaya.
Ba wani malami ba ne, Prime Minister ne na jamhuriyar Nijar. Yaushe rabonku a duniya ku samu magabatan siyasa, ba siyasa, magabata wanda za su fito suna karantar da ayoyin Qur'ani, wanda suka sa addinin musulunci a gaba, sai wannan mulkin? To baya kunya, billahi allazi la ilaha illa huwa. Wannan mulkin ba zai yi kunya ba tunda ya sa Allah gaba. Kun ji dai Prime Minister na jamhuriyar Nijar ne ke hudo wannan ayoyi, yake magana haka. Ku gaya mini wani shugaban kasa ne a Najeriya ko wani Prime Minister na a Najeriya huto yake faɗin aya ɗaya ta addinin musulunci ta Qur'ani? Ban taba ji ba. In ma akwai, ba su taba hudi ba, ba su taba hutowa suka karanta ba. A daina. Shugaba Tchiani ba makarici ba ne. Shugaba Tchiani baya zargi. Gwamnatin Nijar ba ta zargi ga banza. Sirri ne, kuma soji ne, bai san ƙarya ba, bai san manahuci ba, bai san makirci ba. Abu ɗaya sa gaba: ceton rayuwar ɗan adam, hakkin ɗan adam, ceton ƙasa, faɗin gaskiya. Haka soji ya sa a gaba. Shine General Tchiani. Jama'a, filin mu lura mu gane a yau ya kai inda ya kai, saboda zan tsaida a nan. Idan na ci gaba ina tsoron in yi kabba, ni kuma bana son in yi kabba, saboda irin waton mu'amalar da ke gare ni tsakanina da ku 'yan jamhuriyar Nijar da dukkan 'yan uwa na Afirka da duniya gabaki ɗaya masu saurare a cikin wannan fili na mu lura mu gane. A nan zan tsaida, ba zan ma shiga cikin shafina na kawo goyon baya ga CNSP ba, saboda CNSP tana da goyon baya. Saboda inda malamai suka kawo goyon baya, inda ake nan kowace juma'a ana alkunutu, alhamdulillah wa rahmatullahi. Allah mun gode ma. Allah ka tabbatar mana da alheri. Allah ka tsare mana Nijar, ka tsare mana shugaban ƙasar mu. Allah Ubangiji ka kumyatar da dukkan waɗanda suke nan suna tsammani wai ana kuntata musu. Jama'a, Muhammad Ataka daga nan Amurka ke cewa ku tarbe ni ranar Laraba.
A cikin filinmu na Tokashi. Salamu alaikum.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.